Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Ka yarda da ni, ina son ka, masoyina.
Na aminta da ke, kina so na, rabin raina ke ce. Eh, ki ji zama da masoyi daɗi, ranar rabewa a sha kuka. Ki ci rabi na jikina, san ba za na so mi ban kwana ba.
Ashe zama da masoyi daɗi, ranar rabewa a sha kuka. Kai ne rabi na jikina, san ba za na so ni ban kwana ba. Wajen zama da masoyi daɗi, ranar rabewa a sha kuka. Wanda ya yo dace kan so ba za ya so a yi ban kwana ba.
Gare ki zan yi kalaman ƙauna, fita suke ta makar numfashi. Ki ne bawa da halayyarki, domin kusan ba kya ban haushi. Ya zama dole na baki kulawa, gare ki zane yoran rashi. Rabin jiki na ke ɗaya ce dai, ba za na so a raba ni da ke ba.
Wajen zama da masoyi daɗi, ranar rabewa a sha kuka. Wanda ya yo dace kan so ba za ya so a yi ban kwana ba. Saboda santin jin muryarka har ya saka ni ina ta zumuɗi. Idan na tare da kai nawa, ai dole ne na yi takun faɗi. Gafara'arka tana burge ni, shiga tana sanya ni nishaɗi. Zuciyata da kai ta amince, ba za ta so ta haɗa ka da wani ba. Wajen zama da masoyi daɗi, ranar rabewa a sha kuka. Wanda ya yo dace kan so ba za ya so a yi ban kwana ba.
A rayuwata na yo dace, a zuciyata kin zama haske. Duka idanu yayi rufewa, baya ganin kowa duka sai ke. Kin wuce yar sarki a gurina, a dole ne in buga miki take. Zan tabbatar da yabo na kanki, ba rabuwa in ba ajali ba.
Wajen zama da masoyi daɗi, ranar rabewa a sha kuka. Wanda ya yo dace kan so ba za ya so a yi ban kwana ba. Wajen zama da masoyi daɗi, ranar rabewa a sha kuka. Wanda ya yo dace kan so ba za ya so a yi ban kwana ba. Ƙauna da so na ka sanya buguna a zuciyata sun yi ƙarfi. Wa zai taɓa ka miyo ɓatawa, ai dole rai nasa zai ɗau zafi. Karanta min kalaman ƙauna saboda sirri ka gama yafi. Na yi murna ga tare na ganka, ba zan ƙara fushi ba. Wajen zama da masoyi daɗi, ranar rabewa a sha kuka. Wanda ya yo dace kan so ba za ya so a yi ban kwana ba.
Farin ciki duka ya iske ni sa'in da na yi rashi na madafa. Zan alfahari na yau dace, ƙauna da so na mu ba sa tsufa. Kinuwa ce na nuna ki, ki tabbata dinkin mini rumfa. Rayuwata da ke zan kare, bakin ciki bai samu guri ba.
Wajen zama da masoyi daɗi, ranar rabewa a sha kuka. Wanda ya yo dace kan so ba za ya so a yi ban kwana ba. Uba na 'ya'ya zan yi kiranka, rabi na raina ka zama dama. Duba kalar ka ba a kushe ba, wanda ya kushe zai sha fama. Ai ba misali soyayyar ka ta yi tsiro a jiki ta girma. Farin cikin rayuwa ta kai ne, idan da kai ba zan kuka ba. Wajen zama da masoyi daɗi, ranar rabewa a sha kuka. Wanda ya yo dace kan so ba za ya so a yi ban kwana ba.
Ki ji zama da masoyi daɗi, ranar rabewa a sha kuka. Ki ci rabi na jikina, san ba za na so mi.
Ni dai inda daban nan nake zaune, wani lokacin ina jin hayaniyar mutane alamun ina cikin duniyar mu, wani lokacin kuma sai na tafi dogon zangon tunanin da zan ji kamar komai ya tsaya min ɗif. Bana jin hayaniyar wannan duniyar tamu. Da maganar da Salisu an fi minti 30 kafin na ji hayaniya cikin gidan mu ta fita kowane lokaci ƙarfi.
Tabbas ba lafiya. In dai hanyar gidanmu ta riga amsa kuwa cikin ɗakuna. Gaba na yanke ya faɗa ras. Kaina ya sara min a lokaci ɗaya. Miƙewa ne da sauri, jikina da gabbaina sai da suka amsa saboda ƙarfin da na saka wajen tashin. Habiba ta faɗo ɗakin da sauri sai muka kusa cin karo da juna. Cikin fita hayyaci ta ce, "Salisu, Salisu ya yi hatsari." Kamar sauka a da haka na ji kalamanta. Shu na ji kunnuwa na sanyi kafin na ji Habiba na jijjiga ni. Kafafuwa na sun yi sanyi kalau ɗin da suka kasa ɗauka ta. Sai jini na tafi lu, numfashi na tare da jina da gani na suka ɗauke gaba ɗaya. Amma zuciya ta harbawa take yi da tunanin ni Hasiya tabbas ina cikin tsaka mai wuya. Ba sun wane ba, ina cikin hayyaci na, sai dai ji ne kamar na samu cutar shanyewar duka jikina. Tunda ina jikin Habiba ne, amma gaba ina ba inda yake iya motsi. Wata irin mutuwar jiki ce ta kama ni kamar wacce likitoci suka ma allurar kashe jiki. Na ji mutane na ta shigowa ɗakin, ana ta maganganu a saman kaina. Ina jin muryan Adda Fati tana salati tare da faɗin, "Mun shiga uku. Allah ya sa ba abin da ya faru akan Abubakar ba ne zai maimaita kansa akan Salisu ba." Shi ne ma na ji an amsa mata. A raina ai babu wani bambanci. Balle da na ji muryar Ramatu cikin damuwa tana faɗin, "Yanzu abokinsa Musbahu ya kira ni cikin damuwa yana faɗa min. Ashe suna ƙoƙarin tahowa nan ɗaukar mu sai ga waya, shagon Salisu ya kama da wuta, ga kayan mutane a ciki." Shi ne a ruɗe ya hau mashin ɗin ƙaninsa ya tafi. To ya ce min bai ko ƙara sabon mota ture shi ya faɗa wa mai adaidaita sahu. Suka yi faɗin a ringizo tare. Sai Salati ke tashi a ɗakin da hayaniya. Muryar Inna Talatu na ji tana faɗin, "Wani hali Salisun yake ciki?" Ramatu ta ce, "Ya ce suna emergency, har yanzu likitoci na kan shi. Amma shi direban adaidaitan an ce nan take ya rasu." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sa'ad da Fati ke ta faman maimaitawa. Gidan gaba ɗaya har gitse har da makota masu shigowa jin gulma da ganin yadda za a kaya. Muna nan ana ta mai da zance, ni dai tun bayan da Habiba ta jingina da ni jikin garin ɗakin Maman Boy ban ƙara motsi ba, kuma ba hawaye a cikin idanuna. Ramatu ta zauna a gabana tana faɗin, "Dan Allah Hasiya kada ki damu. Musbahun ya tabbatar min komai zai zo da sauƙi." Kallon ta kawai nake yi, ina jin kamar karo na farko da na ji kalaman Ramatu ba su burge ni ba. Tunda ƙarya take faɗa min, babu abin da zai daidaita, ƙarya take min. Na sani, ita ma ai ta sani. Komai zai kwaɓe min ne kamar yadda ya kwaɓe min lokacin aurena da Abubakar. Yana so na ina son shi, amma kaddara da tsaka mai wuya da rayuwata take ciki, ta yanke aure na tsakanina da shi har abada. Daga ƙofar ɗakin Maman Boy mama na jin kururuwa da muryarta tare da magana wayar suna faɗin, "Ku riƙe ta mana." Amma ina, kururuwa take yi kamar tsohuwar mahaukaciya. Kamar an samu magana ɗisin magani a jikina, sai gani na ne na miƙe akan ƙafafuwana. Ko mutuwa ne na dawo na san muryar Sahura matar Salisu. Ba so ɗaya ba so biyu ba ta sha zuwa ta min kashedi kan mijinta. Ramatu tana ƙoƙarin riƙe ni na fuske jikina na fice. Ina ratsa matan gidanmu da suka yi dafifi a ƙofar ɗakin amma. Ba wuta, amma akwai hasken farin wata ya haske tsukakken tsakar gidan namu, tarwai ana ganin komai. A gabanta na tsaya ana riƙe da ita. Ihu take tana kuka tare da kururuwa, ina nake sai ta kashe ni. Ba zato ba tsammani ta ji muryata a saman kanta ina faɗin, "Gani, gani Sahura," na faɗa cikin wani irin yanayi a muryata. Gaba ɗaya sai kallo ya dawo kaina har da Ramatu da ta biyo bayana. Adda Fati a ruɗe ta riƙo ni tana faɗin, "Ke Hasiya, lafiya ki kuwa?" Amma na daga cikin ɗaki tunda labarin ya shigo gidan ta ji zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Amma kiran suna na da Fati dai sai ya tafi da kaso mafi girma na cikin sauran kuzaranta. Sai gashi ta kife saman katifar da take zaune tana makirketar sanyi. Adda Fati na ƙoƙarin janye ni, Sahura ta illa ido ta gani, ta kukan kura ta ƙwace riƙon da kannanta mata suka yi mata. Ta nufe ni ga dangadan tana zuwa ta shaƙe min wuya. Shakar da har ina kakari. Da gaske take halaka ni za ta yi kuma daman ta ɗauki alwashi.
Kaɗan kenan daga cikin sabon labarin mai suna Tsaka Wuya, wanda marubuciya Jamila Umar Janafti ta rubuta, ni Umar Mai Sanyi na karanta, yana nan a cikin tashar mu ta Limamin Tsakar Gida. Ba zan ce kada ku bari a baku labari ba, domin so nake ku zo tashar Limamin Tsakar Gida in baku labari. Naku har kullum.